Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yar Gudallen Sarki babi na uku. Fulani Zinaru na shiga sashin Mai Martaba ta canza fuska, so take ya fahimci ranta a ɓace yake, tunda ta gama gano lagonsa. Baya ƙaunar ya ga rashin fara'arta ko ya ganta a tashin hankali. Tun tale-tale haka suke zamansu, dama kowa na gudun ɓacin ran kowa. Wannan shine zama na amana da gaskiya da ƙaunar juna. Ba kamar yadda amarya Iyami ke nuna halin ko in kula ba da shi. Ita babu ruwanta da sabgarsa, tata kawai take yi. Bata fiye bashi kulawa ba, ita dai a barta da izza da mulkin. Ita matar sarki ce, dole a bi ta a duk inda take. Shi kuma tana nuna masa girman kai saboda tana taƙamar ita ɗiyar mai kuɗi ce, ba za ta ƙasƙantar da kanta ba. Takan manta miji shine a sama da matarsa, kuma shi sarki a duk inda yake sarki ne. Ko ita Fulani da take da gadon sarauta ba ta nuna hali irin na amarya Iyami. Zamansu dai da juna saffa-saffa, babu rikici mai yawa saboda yadda Fulani ta riƙe girmanta, ba ta fiye shiga sabgarta ba. Dama Iyamin ke nuna kishi da Fulanin, amma sam Fulani Zinarun ma ba ta biye mata. Kallon fuskar Fulani kawai Mai Martaba ya yi, ya sha jinin jikinsa ba lafiya ba. A yanayin zaman da ta yi ma ba ta ko kalli inda yake ba, ta miƙo masa gaisuwa fuska ba fara'a. Ya san akwai magana. Gabansa sai da ya faɗi, amma sai bai nuna mata ba. Ya fahimta saboda kada ya jangwalo ta ko wani abun. Shi dai tunaninsa ya bashi ko akan maganar su da ita ne na fitar da Jidda daga gidan. An ɗau tsawon mintuna kana ta magantu don kanta, saboda shi carbi ne a hannunsa yana ja yana tasbihi, bai ce mata komai ba. Magana na zo da ita a kan yarinyar nan Jidda da ka canza wa suna ta koma Gudallenka. A kan wani dalili hakan kai hakan? Kana so ka nuna wa duniya kana ƙaunarta ne ko yaya? Ashe har samun damar zama da ita kake yi na wasu lokuta ban sani ba. Murmushin dattawa na daban ne da ya murmusa sai da cikar zatinsa ta ƙaru. Ita kanta zuba masa idanu ta yi tana kallonsa, ganin yadda ya canza mata yau. Da ya yi wannan murmushin sai ta ga kamar ɗanta Yarima ne a gabanta. Tabbas ana cewa suna kama, sai yau ta ƙara tabbatarwa kanta. A hankali takawa ya furta, wato Fulani na fahimci so kike yi ki koyi zafin kishi na wasu matan marasa sanin ciwon kansu ko? Ta sadda kanta ƙasa, ji ta yi kamar ƙasa ta buɗe ta shige don kunyarsa da ta ji. Wannan kalamin nasa ya ɗaure ta da yawa. Ya ci gaba da cewa, abin da na fahimta zuwan yarinyar nan yana so ya canza kyawawan halayenki na arziki. Haba mai babban suna, ina hankalinki yake? Ni a yanzu da kika ganni murna nake na samu ɗiya mace a gabana da nake da muradin samunta tuntuni. Kin fi kowa sanin yadda nake ƙaunar na ga ina da ‘ya mace, amma Allah bai bani ba. Wallahi a yanzu haka bana yi wa yarinyar nan kallon matar aurena, sai ‘yar cikina. Amana kuma take a gurina. A tunanina fa na yi tsammanin za ki taya ni riƙon amanar nan, kuma a zahiri kina nuna mata ƙaunar zama da ita, hakan ya sa ita ma ta saki jiki da ke ummanta.
Sai ga shi a bayan idonta zunubinta a kanki, ki daure ki cije kamar yadda na san ki tun a farko da dauriya a kan kishi. Ta yi saurin dakatar da shi. Wallahi ni ba kishin ta fa nake yi ba, akwai babban dalilin da ya sa nake hakan. Ya ce, to meye dalilin da ba za a iya gaya min ba? Ni fa babban masoyinki ne, abokin shawararki, uban yaronki, kuma ɗan uwa a gunki. Haba uwar gidana mai halin ƙwarai, bana jin daɗin yadda kika birkice min a kwana biyun nan fa. Har ga Allah tana jin daɗin yabon da yake mata. Ita a nan ma yake samo lagonta, don duk yanda take jin zafin abu da ya kalailaye ta shi kenan take haƙura ta saki. Murmushi ta yi ta ce, to ni dai ko ma meye a bar wannan batu, kuma ka sa a ranka ni ma ba na kishi da 'yar gudallan taka. Shi ma murmushi ya yi ya ce, ina ma ke ma za ki dawo faɗa mata wannan suna, da na ji daɗin hakan, da kin ƙara faranta min sosai matata. Ta ce, ikon Allah, wai to meye dalilin wannan sunan? Ya gyara zama ya ce, ɓadda bani nake so na yi wa jama'a, ina so kowa ya san ina son Jidda a gidan nan a matsayin 'ya, ina so ita ma ta san a matsayin 'ya nake kallonta. Wannan shi ne dabarata kuma na saka gobe idan an sauko sallar Juma'a a yi shelar sunan Jidda ya dawo 'yar gudallen sarki, wato gudaliyata da nake jin ta a raina ɗaya tilo a gare ni. Murmushi ta sake yi ta ce, lallai kana so ka haifar da wani kishin a nan gaba kashi biyu. Da mamaki ya ce mata, kamar yaya kashi biyu? To da ina da ina? Ita ma gyara zaman ta yi, ta ce, na farko ka san matarka Iyami tana da tsananin kishi, za ta iya tsangwamar 'yar taka. Sannan kuma Yarima idan ya dawo ya tarar ka canza soyayyar da kake masa da ta gudaliyar taka, to tabbas ba zai ji daɗi ba, tunda a yanda ka ɗauki abin sai a yi zaton ba ka da ɗa ko 'ya ne a duniya sai ita kawai. Girgiza kai ya hau yi yana faɗin, wannan ba dalili ba ne, dole zai yi uzuri idan ya fahimta, na san yana da hankali, bare yanzu ya ƙaro hankali da ilimin zamantakewa. Haka zalika Yarima mai tausayi ne, idan ya dawo ya ji batun gudallena na maraici, na tabbata zai tausaya mata. Ta hau gyaɗa kai tana faɗin, haka ne, na yarda da batunka, amma matarka fa? Ya ce, to ai ita ba komai ba ce a kan sabgar gidana, tunda ba ta nuna kulawarta a kaina da soyayyarta a kaina, sai sarautar kawai take so da arzikin gidan, duk rufin asirin iyayenta, amma tana hangen wani tamkar ba ta taso cikin arzikin ba. Kuma in dai ta ce za ta takura wa gudallena, to tabbas ni ma sai na takura mata, don ba zan ɗauka ba. Fulani ta ce, maganar karatun da nake so a tura gudallen naka taka nake son ji, ina aka kwana? Ka gama yanke shawara ne ko yaya? Saboda mun yi magana da yarinya ta nuna tana son ta yi dogon karatu a rayuwarta, kuma ƙasar da Yarima yake take so. Ƙura mata ido ya yi, kana ya ja ajiyar zuciya sannan ya ce, wannan na san duk shirinki ne kuma ban amince ba. Idan ina bin abin da kike so, ni ma dole ki bi abin da nake so. Ni ma na gama kansile maganar, babu inda gudallena za ta je.
So nake na jajirce, na tsaya tsayin daka na ga ta sami tarbiyya a gaba, in ya so idan ta girma ta kai Munzali sai in sahale mata auren kaina, in ba ta wanda take so in ta fito da shi, amma yin nesanta da mu za a iya samun matsala a rayuwarta, kuma Allah mu zai tambaya a kan tarbiyyarta, kuma ke ma kin san da hakan. Don haka don Allah Fulani, ki bar maganar nan, ki taya ni renonta kafin girmanta. Fulani ta ce to, na ji, na kuma yarda, na bar zancen, sai dai ina so ka ƙara gaskata min kalmar da ka faranta min rai da ita, har zuciyarka ka faɗa kuwa, ko kawai ka faɗa ne don in ji daɗi za ka sahale mata auren naka a gaba, ka yi alƙawari? Ya gyaɗa mata kai yana faɗin, na yi alƙawari, duk rintsi duk tsanani ba zan karya ba. Ta ce to, to alhamdulillah, ni kuma insha Allahu zan yarda komai in taya ka renon 'yar riƙon taka. Zan dage wajen baiwa 'yar gudallan taka tarbiyya kamar yadda ka roƙa. Ya ce to na gode, Allah ya taya mu riƙo, ya ba mu ikon cika alƙawari. Ta ce amin. Kamar yadda Takawa ya faɗa ya kuma rattaba wa jama'arsa cewar a yi sanarwa Jidda ta dawo 'yar gudallansa, haka kuwa aka yi. Ana idar da sallar Juma'a aka yi shela a kan canjin sunan nata. Kuma a yammacin aka tashi mutum uku cikin fadawa suka shishiga lungu da saƙo na cikin gari cewar Jidda 'yar sarki da yake riƙo ɗiyar ɗan uwansa an yi mata canjin suna ta dawo 'yar gudallan sarki kamar yadda sarki ya buƙata a ringa gaya mata saboda soyayyarsa gare ta da matsayin 'yar cikinsa da ta dawo. Haka kuwa lamarin ya juye a ko'ina zancen kenan, har wasu suna ganin za ta iya ƙwace soyayyar da sarki ke wa ɗansa Yarima. A cikin gidan sarki kuwa a ɓangaren amarya Iyami wannan abu bai mata daɗi ba don ta yi fassara a kan hakan kala-kala, har bore ta je yi wa sarki a kan ta kansile wannan suna. Bai ce mata uffam ba kam, sai da ta gama maganganunta da koke-kokenta a kan ita yarinyar nan ba ta yi mata ba, ya jinjina kansa ya ce, ni kuma yarinyar ta fi gaban kowa a gidan nan, a kanta zan iya yi wa mutum komai, 'yar gudalle na ɗaya take tamkar da dubu, wanda duk yake son ɓacin ransa to ya ringa taɓo ta ya gani. Ta yi ƙwafa ta ce, kana nufin kenan daga zuwanta a gidan nan ta fi ni matsayi kake nufi? Kawai na ga alamar dan ban taɓa haihuwa ba, shi ya sa ban iya komai a gunka ba. To wallahi na faɗa na ƙara faɗa, na tsani yarinyar nan. Ya ɗago a fusace ya yi mata kallon banza. Ta tashi da jan ido ta fice fu. Ta yi sashinta ranta na mata ƙuna. Daga can nesa jakadiyarta ta hango ta, aiko da sauri ta nufi ɓangaren uwar ɗakin nata don jin me ya fusata ta haka a wannan lokaci da ta san yau ita ke da sarki amma alamu na nuna an samu saɓani. Tana zuwa ta tarar da ita ta zabga tagumi tana goge hawaye. Gurfana ta yi a gabanta tana mata bambadanci da rarrashinta. Ranki ya daɗe, hankalina ya tashi ganin yanayinki a wannan hali. Allah ya huci zuciyarki uwar ɗakina, ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, kin san dai kina da hawan jini.
Bana son damuwarki ko kaɗan. Daure ki gaya min me ya faru da ke, wala Allah in samo mana mafita uwar ɗakina. Ajiyar zuciya ta ja ta ce, Jakadiya, takawa baya darajta ni. A kan yarinyar can komai ya fito bakinsa gaya min yake saboda ban taɓa haihuwa ba. Wallahi da a ce kuɗi na siyan haihuwa da tuni na tara yara a gidan nan ba adadi. Da ba a yi min cin fuska a kan wata shegiyar yarinyar Karere ba. Jakadiya ta yi saurin ɗora hannunta a ka ƙirjinta na firgici ta ce, ba dai 'yar gudallen sarki ba? Cikin jin haushin sunan dai ta ce mata, ita mana. Wallahi Jakadiya na tsane ta sosai ba da wasa ba, zan iya salwantar da rayuwarta wallahi saboda na ga za ta iya zame min masifa a gidan nan. A kanta sarki zai iya sake na, na san da hakan, ya kuma nuna min a zahiri na gani, don haka ki bani mafita Jakadiya, in ba haka ba zan iya haɗiyar zuciya in mutu a kan yarinyar nan. Jakadiya ta ja ajiyar zuciya ta ce, wannan abu ne mai sauƙi, kwantar da hankalinki uwar ɗakina, akwai mafita a kusa ma kuwa. Mu da muke da bokanya Gogal, muke da Malam Buba mai gani har hanji, haba uwar ɗakina, kin san fa komai kike so a yi miki a kanta za su yi miki a kan lokaci ƙalilan. Ajiyar zuciya ta ja ta ce, na ji Jakadiya, yaushe ya kamata mu je gurinsu su dukan a yi min maganinta, don rubdugu nake so a yi aikin a gigita ta ta fice a garin gabaki ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu kwana, sai ku tarar da mu a shiri na gaba. Sai an jima.